Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. Suna na Rashida Musa daga tashar Daza TV. A yau muna tare da babban bakonmu, malaminmu wanda zai koyar da mu addu'o'in da addinin Musulunci ta tanada. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko muna nuna matuƙar farin cikin mu da Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, kuma gidan wannan TV mai albarka, wato Daza TV, wanda yake alhamdulillah muna buƙatar irin wayannan gidajen TV domin faɗakar da mutane sosai, kuma Allah ya sanya albarka.
Amin.
Idan aka ce addu'o'i, addu'o'i suna da yawa, suna nan kala-kala, amma abin da ya kamata, tun da Allah da kanshi ya yi buƙaci a yi addu'a, ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah madaukakin sarki yana cewa ku roƙe ni, kuna roƙa na zan karɓa muku, da kun ɗaga hannu kun faɗi buƙatunku zan biya muku. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa wannan, ya ce mallan yas'alillaha ya gadif alaihi, duk wanda ya ce baya roƙon Allah to ya shirya Allah yana hushi da shi. To sai dai addu'o'in da ya kamata mu sani, zamani ya zo ƙarshe. Akwai addu'o'in da suka tabbata na sunna daga baki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kana yin su ne kawai kan ma kai shakka Allah ya riga ya karɓa, sai ka bari kawai zai biya ma buƙata. Akwai addu'o'in da za ka yi na kariya akan miyagu, akwai addu'o'in da za ka yi kuma akan wasu bukatunka da kake da su. Addu'o'i na bukatu idan ka riga ka yi, in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, to ka yi hankuri, kada ka yi gaugawa, kana roƙon shi kawai ka kwantar da hankali, in Allah ya so ijaba za ta zo. Addu'a kuma na kariya idan ka yi, ka kwantar da hankali, in Allah ya so Allah zai kare ka. To suna da yawa daga cikin addu'o'in da muka dan fara taɓa a wancan sati. Akwai wata addu'a wanda yake addu'a ne mai ban al'ajabi, wanda yake sahabbai da yawa sun ruwaito ta. Addu'a ne wanda yake idan ka kwanta bacci sai ka falka bacci din, kana falkawa abin da za ka yi sai ka dibi gabas. Idan ka dibi gabas ka karanta wannan addu'an, ko da arwalla ko ba arwalla, duk abin da ka roƙa wajen, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai karɓa. Kana falkawa, ba batun arwalla ba ne, kana farkawa sai ka karanta ta so ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ka karanta so ɗaya, duk matsalolinka da kake da su da wasu bukatu ka faɗi, ba ka tashi wurin sai Allah ya karɓa.
Allahu Akbar.
Ƙarin bayani na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce da ma za ka yi hankuri lokacin sai ka tashi ka je ka yi arwalla. Idan ka yi arwalla sai ka zo ka yi sallah raka'a biyu kawai. In ka yi sallah raka'a biyu, duk abin da ka roƙa bayan wancan an karɓa, ka ƙara wani roƙo, shi ma babu shakka Allah zai karɓa. Wato kana falkawa sai ka dibi alƙibla gabas, kana addu'an Allah zai karɓa. Idan ka ƙara yin arwalla ka yi sallah raka'a biyu, shi ma Allah zai karɓa. Addu'an ita ne idan muka diba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya falka, abin da kawai zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, Allahumma gfirli. Iyaka addu'an kenan. Idan ka yi addu'an ga abu guda uku zai tabbata. Na farin, inda ka roƙi Allah da tashinka, Allah zai karɓi bukatunka, ko wayan irin bukatu ne. Na biyu, da za ka yi arwalla ka ƙara yin sallah raka'a biyu, Allah zai karɓa. Na uku kuma, Allah zai gafarta ma zunubanka.
Allahu
To ashe ko idan aka ce mutum ya samu gafaran Allah, ya riga ya gama da matsala kenan. Addu'an tana amfani da abu guda uku. Ba batun arwalla, da ka falka daga bacci sai ka dibi gabas, sai ka karanta duk abin da ka roƙa wajen, ba ka tashi in Allah ya so sai Allah ya karɓa. Sannan da za ka tashi kuma bayan ka roƙa ɗin, ka yi arwalla, ka yi sallah raka'a biyu, ka ƙara daga hannu ka roƙi wani abu ba wancan na farin ba, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai karɓa.
Na uku kuma gaba ɗaya shine Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta maka. Kar a manta, wannan addu'a ingantatta ne daga baki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka in kana da bukatan bashi na damunka, ko kana fama da rashin lafiya, ko kana fama da kasuwancinka yana ɗan ja in ja, ko kana neman wani mukami, ko wani irin matsala ne, wannan addu'an zai yi amfani a kan shi. Kar a manta, addu'an shine mutum zai ce: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kana karanta wannan, in Allah ya so, so ɗaya, kana daga hannu, duk abin da ka roƙa nan take da izinin Allah, Allah zai karɓa. Da za ka yi hankuri, ka yi arwalla, ka yi sallah raka'a biyu, ka ƙara roƙon wani sabo ba wancan na farin ba, Allah zai karɓa. Kana gamawa kuma da izinin Allah shi kenan, Allah kuma ya gafarta maka.
Allahu Akbar.
Allah ya ba mu ikon yi.
Amin.
Sai addu'a na biyu, za mu ga muna ta fama da hawan jini. Mutum zai ce hawan jini ya dame shi, bai iya yin bacci, ko mutum yana bacci yana mafalkin dawaki, ko yana mafalkin ruwa, ko yana mafalkin wasu aljannu, irin ya kasa gane majikin shi. To akwai wata addu'a ita mai ban mamaki wanda Amr bin Shu'aibu, Allah ya kara mishi yadda, ya ruwaito daga baki Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai batun hawan jini ne, baka iya bacci, idan miyagun mafalkai kake fama yi, idan kuma wani abu na baka tsoro, ko gabanka na yawan faɗuwa, ko irin ciwo gaba na faɗuwa, ko ciwon baya, ko ciwon mara, ko rabin kan mutum yana ciwo, to idan mutum ya lizinci karanta wannan addu'a, da izinin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye mai wayannan matsala. Addu'a din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, musamman ma idan ka dan yi bacci ko da rana ko da ka falka, to da za ka yi sauri sai ka ce: A'udhu bi kalimatin lahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. In ka karanta wannan sau ɗaya, ko aljannu ke gidan, da izinin Allah za su bar gidan. Idan aljannu ke jikinka kuma, da izinin Allah su kansu aljannun za su fita. Duk dai wani abu kaman bakin ciki na damunka, kaman hawan jini na damunka, ko wani irin lalura ne, in Allah ya so da za ka falka ka karanta wannan sau ɗaya, za ka ga abun mamaki a yanayin jikinka. Addu'an shine mutum zai ce: A'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. In Allah ya so, kana faɗin wannan sau ɗaya, ka riga ka gama da su. Idan akwai shaidannun aljannu a gidan, za su kauce. Idan an yi wani tsafin da aka bibbinne a gidan, kana karanta wannan, ka karanta yau, ka karanta gobe, ka karanta banda gobe, ko ya shekara 100 da sa wannan tsafi a gidan, in dai kana karanta wannan, tsafin zai rushe, kuma ya rushe kenan da izinin Allah. Ta ire-iren wannan ya kamata mutum ya kula. Addu'a ne wanda ba su da yawa, kuma 'yan kaɗan ne, ba wani tsawo, kuma sun fito ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta. To idan za ka samu irin wayannan kana yi, shikenan ka futa da kashe kuɗinka ma wurin wasu bokaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kuma Allah ya ce muna: la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Daga duk mai wata matsala ire-iren wannan, miyagu ne, kana ganin wani ya ma kaza, ko aljannu na damun ka a gida, ko abun na hawan jini na damun ka, abun da kawai ya kamata ka karanta wannan. In ka karanta sau ɗaya ya isa. Sai ka ce kawai abun da zaka buɗe baki ka ce kawai: A'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. In Allah ya so, ko aljanu na gidan za su wace idan ka karanta wannan sau ɗaya.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.